Annabi kuma da ya fi kyauta, ya fi sakin hannu, shine watan Ramadan. Wannan ana nuna mana a duk lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana wata baiwa, to a lokacin a gane muna cikin farin ciki da baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana. Ko da muna aikin alheri a kowane lokaci, to a irin wannan lokaci mu safa mu riƙa bambantawa a lokacin da Allah ya yi mana wata baiwa. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi masa baye-baye, amma babbar baiwa, babbar mu'jiza da Allah ya ba manzo Allah Alqur'ani, da Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Kuma a Alqur'anin ne mala'ika Jibril yake zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suke yin bita a tsakaninsu. To yana jin daɗin wannan al'amarin, Annabi ya fi kyauta cikin watan Ramadan. Shi yasa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan watan Ramadana ya kasance, ko da baka kyauta, to ka koyi kyauta a cikin watan Ramadana. Ko da baka yin sadaka, ka koyi sadaka a cikin watan Ramadana. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da wani lokaci kyauta yake, amma idan watan Ramadana ya zo, manzo Allah yana karawa. Wa kana idza laqiyahu Jibrilu ajwada bil khairi min ar-rihil mursala. Abdullahi dan Abbas yake faɗar siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan mala'ika Jibrilu ya gamu da shi a watan Ramadana, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi tsananin kyauta fiye da iska wadda take ake ɓabar sakowa ɗin nan. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Manaqib, hadisin 3000 ne wannan hadisi da 554, babi na 23, babun nan da yake bayyana siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Imam Muslim ya fitar da wani hadisi a cikin Fada'il, hadisin 2308 daidai, babun nan na Annabi ya kasance mafi kyautar mutane da alhairi fiye da iska a bar sakowa, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa qalat Khadijatu radiyallahu ta'ala anha fi sifatihi alaihi salatu wassalam mukhatibatun lahu. Sayyida Khadija, Allah ya kare yadda gare ta, ai ta faɗi irin waɗannan siffofi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da take siffanta halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya dawo daga ainihin garu Hira'in, lokacin da mala'ika Jibril ya bayyana gare shi, da ya zo gurin Sayyida Khadija ya ce yana jin tsoron kada ko wani abu ne ya same shi. Abin da take rarrashin manzo Allah, take kwantar da hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai ka kasance mai amana, mai tawabu'u, mai kyauta, mai sadaka, mai girmama al'umma. Take siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan, wanda wannan ma wani karatu ne na daban dangane da iyaye mata su fahimci lokacin da mijinsu yake cikin wani abu ko na tashin hankali ko makamancin haka, to su dinga siffanta masa wasu abubuwa na kyawawan halayensa wanda zai kwanta da hankalinsa. To ita dai sai da Khadija ta fahimci Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, tana siffanta irin wannan halaye ga Annabi. Innaka tahmilul kalla, take cewa kana ɗaukan nauyin mara nauyi, wa tuksibul ma'duma, kuma kana taimako, kana baiwa, kana tattaro alhairi ga wanda yake mara shi ne. Wannan shi ma hadisi ne dogo wanda Imam Bukhari ya fitar da hadisin a cikin Bada'il Wahayi. Ya kawo wannan hadisi, hadisi na wanda daga sai da Aisha, Allah kare da gare ta, aka rawaita hadisin. Haka Imam Muslim ya fitar da hadisin a cikin Iman, hadisi na 160 daidai. Haka Imam Ahmad ya fitar da hadisin hadisi na 26,018. Haka dai halin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, tunda a cikin Shama'il ake na Sayyidul Wujudi. Wa hasbuka shahidan fi hadha bab. Malam ya ce a wannan babi dai abin ma ya ishe ka, ai abu ya tabbatar ma ya zama shaida gare ka. Ma fa'alahu ma'a Hawazina min radd sabai. A yaƙin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya nuna jarumta.
Kuma ya nuna kyauta a yaƙin Hunainu bayan ya samu ganimomi da yawa, Allah ya bashi nasara, sai ga wasu mutane daga kabila Hawazin, wanda a cikinsu wato akwai kabila Halimatu Sadiya, suka zo suka ce, "Ya Rasulullahi, mu ƴan uwanka ne na shayarwa." Suka tunawa Annabi sallallahu alaihi wasallama zaman da ya a cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƴanta su kuma ya ba su kyauta, wato ya mayar musu da abin da ya mallaka. Wa ma fa'alahu yawma taqsimis sabai, da irin abin da Annabi ya aikata ranar da ya raba waɗannan ganimomi na fursunonin yaƙi, min ita'il mu'allafa qulubuhum, na daga waɗanda ake rarrashin zuciyarsu, irin baiwar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su, azimal atiya, manya-manyan kyaututtuka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su irin wannan. Daman dai babban abin da ake karantawa a cikin halayyar Annabi da ɗabi'arsa mai koyi, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama za mu koyi, duk wani koyi a cikin halin Annabi. Shi yasa kullum musulmi yana da kishirwar a karanta masa ɗabi'un nan na sayyidina Rasulullahi. Idan Allah ya ma gamdakatar, ya ma gyaɗar dogo, ya sa ka dace ka kwaikwayi wani abu daga cikin halin Annabi, to Allah sai ya yarda da kai take. Wa qad istawfayna zalika fi mawdu'i, ya ce a baya mun cika bayanin nan na kyautar da Annabi ya a wannan yaƙi na Hunainu da jarumtar da ya, mun gaya ma haka cikakken bayani. Ga wata kyauta ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa humila ilaihi alaihi salatu wassalam 90,000. Wata rana an kawo manzon Allah hadiya ta 90,000. 90,000 ɗin nan idan na zinari ne, Annabi sai da ya rabar da su a rana ɗaya. Ma'ana an kawo Annabi hadiyar 90,000 ɗin zinari, fawada'aha ala hasirin, Annabi ya ce a zazzage zinaran nan akan wata katuwar tabarma, wa akhadha yaqsimuha, Annabi ya shiga yana rarrabawa, ya ba wannan, ya ba wannan. Fama qama hatta faragha minha, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tashi daga gurin ba har sai da ya gama rabar da wannan zinari 90,000 gaba ɗaya. Dinari 90,000 kuwa a wannan shekara da muke ciki, ta shekara ta 1446, wannan zinari 90,000 in ka canza shi da naira a yanzu zai baka naira biliyan 38 da miliyan 250 daidai. Abin da Annabi ya rabar rana ɗaya kenan, don ka gane a kuɗin kan Najeriya. Muna wannan ne saboda mai lissafi wanda yake jin kuɗi a cikin zuciyarsa ya san me Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Wannan zinari 90,000 a yau ya kai biliyan 38 da naira miliyan 250. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Mudila ɗaya biyun nahu wai surahu. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama wannan kyauta, waja'ahu rajulun fas'alahu, sai ga wani mutum shi da bai samu ba lokacin da aka yi wannan rabu, baya nan yayi nisa. Faqala, da ya tambayi manzo Allah, sai Annabi ya ce da shi, ma indi shay'un walakin ibta alayya fa idza ja'ana shay'un qadaynahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, baka zo da wuri ba, bawan Allah, baka zo da wuri ba. Babu wani abu a yanzu na duniya na kuɗi wanda yake tare da mu, amma idan wata buƙata ce da kai, je ka sai abin da za ka saya a kasuwa bashi, ana bi na bashi. Manzo Allah kenan shine walakin ibta, ka je ka sai abin da za ka saya, alayya, bashin yana kaina. Mutumin da ya ba da kyautar biliyan 38 kuma yanzu ba komai, a ranar take ce kuma ya je a sai wani abu ana gunsa bashi. Wannan kam sai dai manzon Allah, ha, wannan kam sai Annabi. Yace je ka saya, ana bi na bashi. Fa idza ja'ana shay'un qadaynahu, Idan wani abu ya zo mana yanzu na wata hadiya, to sai mu biya bashin. Faƙala lahu Umaru, take sai na Umar ya ce, ba za a yi haka ba ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, ba za a yi haka ba. Yaya za a yi a ce a kawo abu ka rabar da waɗannan biliyoyin dukiya, kuma yanzu wani ya zo a ƙarshe har ma ka ce za ka ci bashi? Ya Rasulullahi, ba za a yi haka ba. Ma kallafaka Allahu ma la taqdiru alaihi. Mu mun san Allah bai kallafa ma abin da baka da iko a kansa ba. To yaya sayyidul wujudin ya kasance? Fa kariha zalika alayhi salatu wasalam. Sai aka fuskar annabi ta canja, rai ya baci, an ce kada alhairi. Take fuskar annabi sallallahu alaihi wasallama sai ta canza. Fa qala lahu rajulun min al-ansari, take wani mutum daga mutanen Madina ya ce da manzon Allah, ya Rasulullah, anfiq, ciyar ya Rasulullahi, ce ne a ɗauki bashin ka biya. Ya Rasulullah, anfiq, ciyar, wala tahab min dhil arshi iqlalan, kar ka ji tsoron yankewa daga ma'abocin al'arshi, Allah zai kawo, Allah zai kawo. Fatabassama alaihi salatu wassalam. Take annabi sai kama murmushi. Shi zai ci, zai a dora masa bashi fa. Sai na Umar ya ce a'a, shi kuma ne ya ce a'a ya Rasulullah, a dora ma bashin ka biya, Allah zai kawo. Sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi murmushi. Kyauta sai sayyidul wujudi. Wa urifal bishru, aka ga sakin fuska fi wajhihi, a fuskar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, take annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, bi hadha umirtu, to dama ni da haka aka umurce ni, da wannan kyauta dama da hagu, ni da haka aka umurce ni, sai na Rasulullahi. Allah ya bani ikon kwaikwaitawa. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin Kitabu Shama'il, wato kamar yadda ya kai anan, ni kuma yake cewa a taitu kala arju siwaka wa innani faqirun wa qirun la manala wala sabarani, ma na arbaitin bambadan sa. Ya Rasulullahi, mu ma ga mu, kuma har yanzu kyautar tana nan ta sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Ya ci gaba da cewa wal akhbaru bi judihi wa karmihi wa karamihi alayhi salatu wa salamu kathiratun. Kai hadisai, ingantattun hadisai wanda suke magana dangane da kyautar annabi da karamcin annabi sallallahu alaihi wasallama kasiratun, hadisai ne masu yawa. Ya kafi minha lita'alimika ma zakarnahu. Wannan ya ishe ka dai da irin wannan zai nuna maka cewa annabi alaihi salatu wassalamu mai kyauta ne. Wa minha, yana daga cikin baiwar da Allah ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama ash-shaja'a, wato jarumta, jarumta wan najada da sadaukantaka, ko ka ce sadaukantaka da jarumta, irin abin da Allah tabaraka ta'ala ya yi wa annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Bari mu ji jarumta da sadaukantaka ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kana alaihi salatu wassalamu minhuma bil makan alladhi la yujhalu. Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da sadaukantakarsa da jarumtarsa, annabi a irin wannan matsayi yana mukamin da ba a jahilci haka ba, ma'ana abin ya fi ranar hatsi fitowa. Faqad hadara al-mawaqif as-sa'ba. Haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama ya halarci guraren dagar yaƙi inda ake da wahalar karan batta. Wa farral kumahu, wato jarumai waɗanda suke ƙi gudu, dakaran yaƙi, amma in yaƙi ya gudu, an sami yaƙi ya yaƙi, an sami yaƙin da suka gudu. Wal abtalu, da sadaukai sun gudu anhu daga irin wannan karan batta. Ghairu marra, akwai guraren da yawa da jarumai sadaukan yaƙi sun gudu. Wa huwa thabitun, shi ko annabi sallallahu alaihi wasallama yana tabbace, bai gudu ba, har ma ji za ka yana anan nabiyyu la kadhib, ana bin Abdul Muttalib, ni ne annabin nan da gaske, ni ne annabin nan dan Abdul Muttalib.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bambado Maulan Mushawar Islami wa Sa'adatul Anami mai watan nan yana cewa idza ma watisun qadahami laysa qa'iman maqamaka shafurun fil juyushil armrami. Ashawul Islami yana cewa idan Yaƙi ya yaƙi, tanderu ya ɗau zafi, babu wani ɗaya da zai iya tsayawa a inda kake tsayawa ya Rasulullahi. Shi ku annabi sabitun, tabbatacce ne, la yafrahu, ko ja da baya baya yi ya Rasulullah. Wa muqbilun, mai fuskanta ne, la yudbir, baya ja da baya, wala yatazahzahu, kai baya ko da motsawa, ko ya gabas ya yamma ya gefe da gefe baya yi. Wa ma min shuja'in, babu wani sadauki, illa usiyallahu farra, sai an kiyaye masa gudu. Ba wani sadauki a cikin sahabbai sai an kawo tarihin a wata karan batta ya ja da baya ya gudu. Wa hufizat anhu jawla, sai an ainihin kiyaye wa irin waɗannan sadaukai sun ɗan ja da baya, siwahu, banda sayyidul wujudi, sadaukin sadaukai kenan. Wa hasbuka ma fa'alahu fi Hunainin, malan ka koma yaƙin Hunainu wanda mun karanta ma shi a baya, irin yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama da yaƙin ya yaƙi, ya ajiye doki, ya ajiye raƙuma, ya hau alfadaran nan wadda take na da kama duldul, Annabi yana tinkara kafirai. Wa Uhudin, haka a Uhud, mimma zakarnahu, mun gaya ma wannan mustawfa a ciki a baya. Wa qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umaru, Allah ya kare da gare shi, ya ce: ma ra'aitu ashja'a, ban taba ganin mafi sadaukantaka, wala anjada, ko mafi jarumta ba, wala ajwada, ko wani mutum mafi kyauta ba, wala arba, ko wanda ya fi yarda da Allah, ban taba ganin afdal min Rasulillah Taba ganin fiye da manzon Allah ba, ni a iyaka gani na kuma babu.
sallallahu alaihi wasallam.
Darimi ya kawo wannan a cikin mukaddimarsa, a cikin kawo siffar kyan Annabi. Kaga dai jarumta irin ta Sayyidina Aliyu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan tura Sayyidina Ali yaƙi shi kadai cikin kafirai. Idan ma kafiran sun rufe birninsu da ƙyaure, Sayyidina Ali jijjige ƙyauren ya duka da shi, kuma ya jifa da ƙyauren, ya gagari sahabbai 10 murginawa. Kuma Annabi ya ce Sayyidina Ali ma kwanansa 3 gishiri ne kawai a cikinsa. Amma duk da haka Sayyidina Ali, bari ka ji, Sayyidina Ali ya ce: idza kunna idza ishtadda al-ba'su inna kunna. Sayyidina Ali yana cewa wallahi mu kanmu mun kasance idan yaƙi ya yaƙi, inna kunna idza ishtadda al-ba'su, wallahi mun kasance idan yaƙi ya yaƙi, wa hamarratul hadaqu, ido yayi ja, ido ya raina fata, gumurzu yayi gumurzu, ittakaina bi Rasulillah, wallahi bayan manzon Allah muke zuwa mu kuya wallahi. To su sai na Ali sun je bayan Annabi sun kuya, saurawa kuma shi ne ba jarumin nan wanda ya tsarge wannan Amr bin Wud. To amma kaji anan Sayyidina Ali ya ce wallahi bayan Annabi muke zuwa. Fama yakunu ahadun aqrabu ila al-aduwi minhu, babu wanda zamu ga yana gaba gaba ga makiyaye dab da su fiye da manzon Allah. Sai na Ali ya ce wa laqad ra'aytuni, ni kaina Aliyu na taba gani na yawma Badarin, a ranar Badar, wa nahnu nalubu bin nabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi muna kuya muna fakewa da bayan manzon Allah. Wa huwa aqrabuna ila al-aduwi, shi ko yana dab da makiya din. Wa kana min ashaddin nasi yawma idhin ba'sa, a lokacin Annabi yake nuna iya yaƙin sa a irin wannan lokaci. Kuma dama Annabi ƙwararren yaƙi ne, hatta wannan jarumi Khalid dan Walid bayan ya musulunta an tambaye shi kafin ya musulunta me yafi burge shi, ce abin da yafi burge shi kafin ya musulunta Muhammadu Rasulullah. Aka ce to me yasa kuma kana kafiri kuma Annabi ya burge ka a lokacin kana kafiri? Yake saboda Annabi ya iya yaki, Annabi ya iya tsari. Dama al'amarin manzon Allah a tsare yake. Babu wani wanda ya fi Annabi iya tsari, kuma babu wanda ya fi musulmai iya tsari, muminai matuƙar sun fahimci manzon Allah. Shi Annabi a tsare yake sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa aqrabuna ila al-adu wa kana min ashaddin nas yawma idhin ba'sa, ya fi kowa iya yaki. Imam Ahmad ya fitar da wannan a cikin musnadinsa. Haka Haisami ya kawo shi a cikin Majma'u.
Majmu'uz Zawaid kenan. Wa qala Anas radiyallahu ta'ala anhu, sayyidina Anas khadimin annabin nan, sayyidina Anas namu, ya ce kana alayhi salatu wassalam ashja'an nasi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance shine mafi jarumtan mutane, mafi sadaukantakan mutane, wa ajwadan nasi, shine mafi kyauta ga mutane. Wato abin da yasa ake maimaita ma wannan, dan adam yana son ya ji labarin jarumi ko da shi ba jarumi ba ne. Dan adam yana son ya ji labarin mai kyauta ko da shi dan adam din ba mai kyauta ba ne. Dan adam yana so ya ji labarin siffofin wani mutum gwarzo. To annabi duk ya tattara wannan gwarzantaka gaba ɗaya, shine mujamma'u, wato matattara gaba ɗaya. Laqad fazi'a ahlul Madina, sai na ana ya ce ba ku labari, wata rana a Madina an ji wata iriyar ƙara kaman bam ya tashi, an ji wani rugugi a Madina, sai mutanen Madina suka firgita gaba ɗaya lailatun a wani dare. Fandalaka nasun qibalar sauti. To bayan abun yayi ƙara, sai mutane suka taru suna tunanin yaya za a yi ne, to ya za a yi, ana tattauna ina za a je, ina za a dosa. To bayan shawara ta gama yankewa daga jarumai, shikenan suka yi wajen inda sautin yake. Sai yake cewa fatalaqahum alaihi salam raja'a. Yau ba sai ga annabi ya dawo ba daga wajen su, tattaunawa suke yaya za a yi aje gurin wannan rugugi mai ƙarfi, me ya faru? Sun gama tattaunawa suka tafi, sai ga sun gama da annabi ya dawo. Kada sabaqahum ila sauti, ya riga su zuwa gurin. Wastabara alkhabara, ya gama sanin labarin gaba ɗaya, ya san komai. Ala farasin, akan wani doki na Abi Talha qura wanda yake barde. Barde ya hau dokin. In an ce hawan barde, in an ce mahayi barde ya hau barde, wato dokin da ko shimfiɗa babu, babu ainihin shimfiɗa gaba ɗaya. Wasai fi unuqihi, a lokacin ma takobi ne a rataye a wuyan manzon Allah, ya je ya gama abin da za a yi. Wa huwa yaqulu, annabi yana cewa lan tara'u, ba za ku razana ba, an gama, ba ma kan ku razana ba, nan gaba ma ba za ku razana ba. Wannan maganar abun tsoron an gama. Jarumi kenan. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Jihad, hadisin 2820 daidai, babi na 24, a cikin magana ash-shaja'a fil harb, sadaukantaka a fagen yaƙi, da kuma magana wanda yake jin tsoro. Imam Muslim ya kawo a cikin Fadail hadisin 23,000 da ƙwaya bakwai. A cikin babin nan na 11, babin yaya sadaukantakar manzan Allah take, shine babi ne fi shaja'atin nabi sallallahu alaihi wasallam wa taqaddumuhi lil harbi, da kuma gabatuwarsa zuwa ga yanda yake shiga yaƙi. Wallahu lahu, lafazin na Imam Muslim ne a cikin wato bi atamma minhu, ya kawo lafazin hadisin a ciki. Wa ammal haya'u, idan ana magana kunya fa, annabi mai kunya ne, kuma ya ce da mu kunya da imani a tafke suke a guri guda. To annabi ya fi kowa kunya. Wal igba'u, da kawar da kai. Fa kana alayhi salatu wassalam ashaddan nas haya'an, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya fi mutane tsananin jin kunya. Wa aktharuhum anil awrati igba'an, ya fi mutane kawar da kai daga nemo laifin wane, laifin wane. In ka ji musulmi yana ta ƙoƙarin nemo laifin wane, laifin wane, musulmi ne wannan, amma imanin sai dai a hankali. Amma shi wanda ya cika da imani, ina ruwansa da binciken laifin wani? Sai ya tono laifin wani da tsaraicin wani da gazawar wani, ina ruwanka? Ka ji da kanka. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna lalle ya fi kowa kawar da kai daga nemo laifukan mutane. Qala Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Abu Sa'id al-Khudri, Allah kare da gare shi, ya ce kana alaihi salatu wassalamu ashadda haya'an, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance shine mafi tsananin jin kunya min al-aghra'i, fiye da sabuwar amarya, fi kidriha, a cikin ɗakinta. Amarya dai irin ta da muke ta faɗa. Eh, amarya irin ta da muke faɗa. Wa kana idza kariha shay'an, annabi ya kasance idan baya son abu, arabnahu fi wajhihi, masu hankali, masu dogon nutsuwa da tunani a cikin sahabbai suke ganewa annabi baya son abu kaza. Sai sun yi kallo na tsanaki sannan suke ganewa annabi ba zai fito ya ce kaza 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 ba, a'a, a fuska ake ganewa. Imam Bukhari ya kawo wannan a cikin Manaqib, hadisin 3562, babun nan na 22, babun nan na sifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Ya kawo gefen waɗannan ruwayoyi har guda biyu, ya sake maimaitawa hadisin 6102 daidai, ya sake maimaita shi a hadisin 6119. Imam Muslim ya kawo hadisin a cikin Fada'il, hadisi na 2320 daidai, babi na 16, kamar yadda ya kawo a cikin maganar yawaitar kunyar manzan Allah, yawaitar kunyar annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kunya ne. Allah ya gadan mana da wannan. Wa kana alaihi salatu wassalamu latifal bishra, annabi yana da saukin sakin fuska, raqiqan zahiri, yana da taushin zahirin rayuwarsa. La yushafi ahadan, baya gaba da gaba da mutane, bima ya karahu, a ce yayi gaba da gaba da wani da abin da baya so. Annabi yana taka tsantsan a ce ya fuskance ka da abin da baka so. Kuma ita ce mutuntaka, ita ce mutunci, ita ce girma, ita ce ɗabi'ar daraja. Mutum ya zamana yana taka tsantsan kada ya ɓata wa ne, saboda yana daga cikin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. To ashe duk abin da ka san baka so a yi maka, to ka kai wani. To Annabi sallallahu alaihi wasallama baya fuskantar wani da abin da wani baya so, haya'an, wajen jin kunya, wa karma nafsin, da kuma karamci na ran manzon Allah. Qalat sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha, sayyida Aisha Allah kare da gare ta tace kana alaihi salatu wassalam idza balaghahu an ahadin ma yakrahu lam yaqul ma balu fulanin. Sayyida Aisha tace idan Annabi sallallahu alaihi wasallama labari ya zo masa wane yayi laifi, wane ne dan wane jikan wane yayi laifi, to Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma yana so yayi fada, yayi jan hankali akan wannan abu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a cikin mutane zai ce kai wane, kai ne kai kaza da kaza da kaza da kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya yi, sai ya saka ya suturta wanda yayi laifin, sai ya ce wai me yasa mutane suke yin kaza ne? A yi jirwaye daga marwanka sai mutum ya gane da shi ake. Shine abin da sai da Aisha take faɗa a nan. Kana alaihi salatu wassalam idza balagahu an ahadin ma yakrahu lam yaqul ma balu fulanin yaqulu kaza wa kaza, me yasa wai wane yake yin kaza da kaza? A'a, annabi ba zai ambaci sunan mutum ba, bal yaqulu, bari dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ce ma balu aqwami yasna'una, me yasa mutane ne suke kaza, aw yaquluna kaza, ko me yasa mutane suke faɗar kaza. To wannan halin annabi ne, Allah ya ba mu koyi. Yanha anhu, annabi yana hana abin da duk ba kyau, ya hana abin da ba a so a yi din. Wala yusammi fa'ilahu, amma ba zai ambaci wanda ya yi aikin ba saboda suturtawa, kamar yadda Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi a cikin Al'adab, hadisi na 4788 daidai, babun nan mai lamba 6, babun nan da ya magana a bisa kyawun zamantakewar manzon Allah. Kuma sanadin wannan hadisi ingantaccen sanadi ne. Wakalat radiyallahu ta'ala anha, sai da Aisha dai zaujin Nabi ummul mu'minin kenan, ta faɗa Allah kare da gare ta, lam yakun alaihi salatu wassalam fahishan, annabi ba mai alfasha ba ne, wala mutafahishan, ba mai binciko alfasha ba ne ya yawaita ta baya yi, wala sahaban, annabi ba mai kwarmato ba ne bil aswaqi a kasuwanni, wala yajzi bi sayyi'atin sayyi'ata, annabi sallallahu alaihi wasallama baya saka mummuna da mummuna, walakin ya afu wa yasfahu, bari dai annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin afuwa ne, yana kawar da kai. Annabi mai dogon kawar da kai ne. Tirmizi ya rawaita hadisin a cikin Birru da Sila, hadisin 2016 daidai, babin nan na 69, cikin abin da ya zo a cikin ɗabi'un annabi ɗin nan. Dan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dukkan ɗabi'unsa kyawawa ne. To a cikin ɗabi'un manzon Allah, Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasani, kyakkyawan hadisi. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Daga nan sai ina a cikin shama'ilu Rasulullahi, sai ina wa amma husnul ishratihi, amma kyawun iya zamantakewar manzon Allah, wa adabihi, da ladabinsa a Allah.
Wa basadu khuluqihi, da sakin ɗabi'unsa, ma a sanafil kalki, tare da kowa. Annabi ya zauna da kowa lafiya. Wa mimman tasharat bihil akhbaru, yana daga abin da hadisai sun yaɗu da shi, abin ya zama wato ruwan dare gama duniya. Waɗannan hadisai sun zama ranar hantsi, al-akhbaru sahiha, hadisai ingantattu. Qala Sayyidina Aliyun karamallahu wajahu, Sayyidina Ali, Allah ya girma fuskarsa, ya ce kana alayhi salatu wassalam awsa'an nas sadaran. Alam nashraha laka sadraka kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya halitta gaba ɗaya faɗin ƙirji, wato na ɗaukan tahammulin haƙuri da halitta. Wa asdaqan nas lahaja, ya fi mutane gaskiya sai na Rasulullahi. Wa alyanahum arika, ya fi su sauƙin ɗabi'a, shine arika, inda za a yi mu'amala kaman karaga kenan, inda za a yi wa mutum abin da zai tunzura ce ya ma fasa. To annabi shi ya fi sauƙin ɗabi'a sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gadar mana da wannan. Wa akramihim ishra, ya fi halitta iya zamantakewa da iyalai da halitta gaba ɗaya. Wannan yanki ne daga wani dogon hadisi wanda Imam Tirmidhi ya fita da shi a Manaqib mai lambar 3638, babi na 8, babin nan da ya zo a cikin siffar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sanadi munqadi. Daman dai shine wa innaka la'ala khuluqin azim. Ko da in wato sanadin yayi inqida'i, ai ɗabi'ar Annabi daga Allah take, Allah ne ya yabi ɗabi'arsa. Wa kana alaihi salatu wassalam yuqlifuhum, annabi yana tattaro sahabbansa, yana jan su a jiki, wala yunaffiruhum, baya korarsu. Wa yukrimu karima kulli qaumin, annabi yana girmama mai girman kowace jama'a, ma'ana kowace kabila da kowace mutanen gari idan sun zo sun sallama manzo Allah, to yana barwa kowa kujerarsa ta girma da daraja, ba zai ce zai ƙwace kujerar wane ya ba wane ba. A'a, in dai sun musulunta, to waɗannan zababbun ciki sai ce to ku ne shugabanni, saboda iya siyasar rayuwar ɗan adam. Domin ɗan adam idan ka ƙwace masa kujerarsa ta girma ta daraja, to daga ƙarshe zai yaƙi wanda aka ba ɗin, ya ta ƙoƙarin kasawar wanda aka ba, ya yi ta yaƙarsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yukrimu karima kulli qaumin, yana girmama mai girman kowace jama'a. Yana daga cikin koyi da sunnar Manzon Allah mutum ya dinga girmama mutane. Maulana Shehu Ibrahim ya ɗabbaka wannan, yana girmama masu girman kowace ɗabi'a, kowace ƙabila, kowane mutanen gari sai ya girmama su. Mu dai kaga zamun sama da muka ce cikin masarauta muka same shi. Saboda a nuna mana kada mutum ya zo ya ce yana rigima da shugabanni, shi ba shi baya sallama wa kowa, yana zagin shugabanni, su kuma masu sauraron wa'azin suna ganin kamar jarumta yake, ya tsine wannan shugaban kasa, ya zagi wannan gwamna, ya zagi wannan sarki, ya zagi wannan dagaci, ya zagi wannan mai unguwa, shi a tunaninsa jarumta ce wannan. Wannan ba jarumta ba ce, ba koyarwar manzon Allah ba ce. Yana girmama masu girma sai na Rasulullahi. Wai wallihi alaihim, kuma idan shi wannan mai girma din ya zama ya musulun da sai annabi ya ce to kai ne ma sarkin su, shine wai wallihi alaihim, yana jibintar da shi wannan mai girma a kansu, shine wa alaihim wallihi a wani karatu, a kansu yake jibintar da shi. Wai yuhaddirin nasa, annabi yana tsoratar da mutane a wajen wa'azi abin da duk babu kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya wa al'umma abu kaza babu kyau. To a ci gaba kuma wa ya hatare su minhum, annabi sallallahu alaihi wasallama yana nisantar abun kuma ya fi taka ɗanɗan da abun. Wannan ka'idar wa'azin annabi kenan. Wannan kalmar zaka ganta kamar ba ta da yawa, ƴar kaɗanci, amma tana da wahala a wajen ɗabbaƙawa. Iya iya daidai wa yuhadhdhiru nasa wa yahtarisu minhum, kaga iya nan aikin da wuya, aikin da wuya, musamman ga malamai magada annabawa. Iya kalmar nan da cewar wa yuhadhdhiru nasa, annabi yana tsawatar da mutane daga abin da babu kyau, wa yahtarisu minhum, kuma ya fi su nisantar abin. Kada ka gama cewa abu kaza haramun ne, abu kaza haramun ne, kuma a zo a same ka dumu-dumu cikin wannan abu. Ka ce mutane su kyauta, kai marowaci ne. Ka ce mutane su gaskiya, kai kai ƙarya.
Da irin waɗannan har ma ya zama kana faɗar abin, ko masu sauraron ka suna ƙarya ne a zuciyarsu ko da ba a bakinsu ba. To shine abin da wannan karatu yake nufi. Wa yuhadhiru an-nas wa yahtarisu minhum. Annabi yana tsoratar da mutane akan abin da ba shi da kyau, kuma yana fin su wato nisantar wannan abu, yana fin su nisantar wannan abu. Allah ya gadar mana. Min ghairi an yaduwiya an ahadin minhum bishrahu, ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗe wa kowa sakin fuskarsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sakarwa kowa fuskarsa kuma yana baiwa kowa haƙƙinsa, ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaurewa kowa damarsa ba, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi ne min ghairi an yaduwiya an ahadin minhum bishrahu, ba tare da ya turbine kowa ba, wala khuluquhu, ko ɗabi'arsa. Allah ya gadar mana da waɗannan ɗabi'u na sayyidina Rasulullah.
Amin.
Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa yatafaqqadu ashabahu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tambayar sahabbansa, ma'ana ina wane, kwana bi ban ga wani ba, ina wane lafiya, kwana kaza ban ga wani a makaranta ba, misali ban ga wani a halka ba, ban ga wani a zawiya ba, lafiya kai, ina wane? Annabi ya koya mana haka. Allah ya sa mu koya. Shine waye tafakkadu ashabu, yana binciken su. Wayudi kullaman kulla yudi kulla julasa'i, yana baiwa dukkanin abokan zamansa nasibu, kowa da irin aikin da ya dace da shi, kowa da irin darajar da ta dace da shi. Annabi ya koya mana, a duk lokacin da ka tattaro mutane a gabanka za ka ga masu baiwa kala-kala, kai amfani da gano masu baiwa masu matsayi kala-kala, ka yi ƙoƙarin baiwa kowa irin abin da zai iya yi don a ci gajiyar baiwar da Allah ya masa. Wannan kuma haka ake buƙata a gari, a jiha, a ƙasa, a fahimci 'yan waɗannan ƙasa ɗin, 'yan wannan jihar, 'yan wannan garin, me baiwar wane, baiwa a me yafi ƙwarewa, to a bashi aiki sai a ga an ci nasara. Haka abin yake tun daga Allah. Walan tajida lisunnati llahi tabdila. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da wannan. Shi ma wannan kamar da muke yawan faɗan wannan, mu al'umma maza Allah idan mun yi amfani da wannan za mu ga ci gaba. Kada mu ga wane ya cancanci kaza saboda ba ɗanmu ba ne, saboda ba ɗan wane ba ne, ko bai san wane ba. A ci kwikwiye wannan baiwar abin ne ta daga ƙarshe wannan tunanin ya haifar da fikira mummuna, sai ya haifar da fikira mummuna. Kullazi haqqin habahu haqqahu hasbal maqami. Allah saka jin wanci ya ne ke yaban Shaykhul Islami ce wallahi mun fahimci ya tabbaka wannan sunna ta Annabi, saboda raja'i rafa'ud din was sunnati allati tajahala hal aqwamu fi kulli qaryati. Sunnar Annabi, ka lura da mutanen da Allah ya baka, ƴaƴanka ne, almajiranka ne, abokanka ne, yaranka ne a kasuwa, a kamfani ne, me baiwarwa ne? Ba lalle wani abin da kake so yayi in ƴaƴanka ba ne wannan fannin ya iya shi, wataƙila ba shi da nasiri a wannan fannin. Lura da abin da ya fi iyawa. Idan ka lura da abin da ya fi iyawa, yanzu nan sai ka ci nasara. An gane karatun nan? Karatun mai zurfi ne, kuma ma'anarsa tana da zurfi, amma dai a dunkule, duk lokacin da kake so ka ci gajiyar ɗan adam, ka shige shi ta cikin baiwar da Allah ya masa, shikenan sai ka ci gajiyarsa. To Annabi yana yi wa sahabbai irin wannan, yana ba su dukkanin matsayansu. Wayuɗi kulla julasa'ihi nasibahu, kowa Annabi yana ba shi darajarsa da kadaransa. Ba za ka ce kuma gaba ɗaya dukkansu ɗaya ba. A cikinsu akwai waɗanda suke da darajoji, wane ya san wane yana gabansa. Wai ita ma ladabin zaman gurin zama ne, kamar dai masarauta, kamar fada, kamar aikin gwamnati, kamar aikin ɗamara. Mai aikin ɗamara yana ganin rank ɗin wanda ya fi shi wata alama a kirjinsa ko a wani guri na sai gane cewa wannan yana da gaba da shi. To a gaban Annabi ma akwai haka. Tunda karkace ai duk mutane duk iri ɗaya ne, a'a, wani ya fi wani. Akwai irin su sai na Abubakar, akwai irin sai na Umaru, akwai irin sai na Usman, akwai kuma kasawa.
Wanda ba a zahirin suke manya ba, amma akwai abin da Annabi ya keɓance su. To abin da ake da buƙata jagora a kowace iriyar tafiya ya gano wannan abin sai suwa ne. Da a yanda magabata suke faɗa, hatta kasuwanci a garin nan Kano, idan aka zo gurin mai sai da yadi aka tambaye shi ana neman buhun gero, kamar za a yi kwangila ana neman buhun gero tirela 10, ca zai nemi abokinsa ko makocinsa, wannan sana'ar tasa ce. Shi ma wancan ɗin da za a zo ce ana neman yadi adadi kaza mai yawa, ta zai wannan sana'ar ta wane ce. Mutum ba zai ce tsaya ina zuwa ba, sai ce guda nawa kake so, tsaya na ina zuwa. Da ɗan kasuwar mu ai suna da wannan amanon ko, amma yanzu yanzu nan mutum da ya ga wannan kasuwar tana ci, sai ya saki wannan, sai ya koma can ɗin, sai an mata raga-raga. An gane? Yawa, haka mata ya a unguwa da idan wacce tana sana'a ce a gidan aje gidan hajiya wane mai kuli-kuli, ko hajiya wane mai waina, ko hajiya wance mai kaza. Amma yanzu da zarar an ga wata ta kafa ɗan abin da take saiwa kasuwa ta kowace zai da je ta saro abun, sai abun sai a yi ragas, kafin ka ce mai wannan an daina wannan sana'a, an lalata ta. To duka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewar duk wanda muka ga nasibi kaza nasa ne, mu taimake shi a cikin wannan nasibin. Wasu alullaha min fadli. Duka wannan yana fitowa a cikin wannan wato koyarwa ta sayyidina Rasulullah. Annabi yanda yake ya baiwa kowa darajarsa, man jalasa, wanda suke zuwa majalisarsa, au qarabahu, ko wanda ya dabda Annabi, li hajatin, dan wata buƙata, sabarahu, Annabi sai ya baka haƙuri idan ba wannan abin take, hatta ya kuna huwal munsarifu anhu. Annabi zai haƙuri da jin lamarinka da jin bukatarka da jin abin da ka zo masa, har sai ka zama kai ka tashi daga gaban Annabi. To kaga wannan ma wanda yake da jama'a da yawa za ta waje, wani zai zo ya zauna da ya gaji, ce kai na gaji, tashi. To shi Annabi baya haka, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkar Annabi Muhammad.
Amin.
Allah ya ba mu iko koyi da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man sa'alahu haja, wanda duk ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu, lam yurdahu, Annabi ba zai mayar da shi ba illa biha, sai da wannan buƙata, aw bi mai sirrin min alqawli, ko da wata magana wacce take mai daɗi ta lallami, ba ta hantara ba, ba ta kyara ba, ba ta kora ba, ba ta kora da hali ba. Sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Kada wasi'an nasa basuhu, sakin fuskar Annabi, sakin kyautar Annabi, sakin hannun Annabi ya wadatar da mutane. Wa kulubuhu, da ɗabi'arsa, fasara lahum aban, sai Annabi ya zaɓe musu uba. Ya Rasulullahi, khudh bi yadi wa tadarakani wa anta abi. Eh, wala ba dirran lil aminu banu. Kuma wannan bata soke ma kan Rasulullahi aba hadin min rijalikum ba. Wasaru indahu fil khuluqi sawa'an, a wajen masu girma kowa yana jin yana da girma a gurin Annabi. Bi hala wa subhu bin Abi Hala, da wannan dan Abi Hala ya siffanta manzon Allah. Wa kana da'imal bishiri, Annabi mai dawwamamman sakin fuska ne, sahalal khuluqi, mai sauƙin ɗabi'a, layyinul janibi, mai sauƙin hali, laysa bi hawwin, Annabi ba mai kakkausan hali ba ne, wala galizin, ba mai kakkausan ɗabi'a ba, wala sakhabin, ba mai kwarmato ba ne, wala fahashin, Annabi ba mai alfasha ba ne ko mai kankantarta, wala ayyabun, ba mai aibata mutane ba ne, Annabi baya tsayawa yana aibata mutane, wala maddahin, kuma ko abinci aka kawo ba zai zake a cikin yabansa ba, ya tagafala amma la yastahi, in abinci ne abin da baya so kawai zai ce ya koshi. Eh, wala yasu minhu, amma ba zai kyamarsa bai ce ni kaman ni a ce zan ci kaza, ai na fi ƙarfin wannan. Annabi baya faɗar haka, sallallahu alaihi wasallam. Kai bari dai ka ji ƙala ta'ala, malam zai shiga da mu cikin Qur'ani. Duk wannan abin da ka ji fa ina faɗa, ga ma abin da Allah ya faɗa: fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Fa bima rahmatin min Allah, Saboda kai rahama ce daga Allah ya Rasulullah. Linta lahum, kalma mai saukin hali gare su. Walau kunta faddan, da ka zama mai mummunan ɗabi'a, galizal kalbi, mai kakkausar zuciya, lam faddu min haulika, da kowa sai ya gudu. Tanan ce malam, tanan ne wannan aya malamai suka ce duk mutumin da ya yana tare da mutane ɗaya, biyu, uku, kuma su dawo gobe, huɗu, biyar, shida, su dawo gobe, to an ara masa daga linta lahum ne. Domin da ya kore su ya ci mutuncinsu, ɗan adam ba dabba ba ne, sai ya gudu. To Allah ya gadan mana. Fa'fu anhum, kai musu afuwa, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amri. Annabi ya fi kowa kaifin tunani da kaifin ƙwaƙwalwa da dacewa, amma Allah yake da annabi kai shawara. To kai jagora yanzu kaga ka ce ai kai kana da idea, kana da fikira, kana da tunani, ka ba kowa dacewa, ba wanda zai baka shawara ka ɗauka. To wannan ba kai halin annabi. Annabi aka ce shawara da sahabbai, kuma mun ga inda aka bashi shawara din. Hatta a nasarar Badar ai shawara aka bayar. Hatta a nasarar wannan yaƙin Khandaq shawara ce. Annabi Allah ya ce shawara, kuma ya fi kowa dacewa. Shine can mai ta'alimi ai ya gaya mana wa kana yashawuru ashabuhu fi jami'i umurihi ne, hatta hawaijal baiti da ya kawo a cikin karatun wancan littafi na Az-Zarnuji, cewa annabi yana shawartar sahabbansa hatta bukatun cikin gida, yaya za a yi. Annabi yana nuna mana ne duk lokacin da ka tattara ɗan adam, to wataƙila sai yujadu fil mufaduli khaira maziya, sai a samu wanda kake ganin yana ƙasanka, ko ɗanka, ko almajirinka, ko abokinka, ko wani yana da kaifin tunanin da kai baka hango wannan abun. To Allah ne ya ce da manzon Allah yayi wannan, shi ko tare da duk abin da yayi Allah ne ya ce yayi. Wa qala ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa haƙƙin annabi: idfa billati hiya ahsan. Idan an cutar da kai ya Rasulullahi, kai halin kirki, ka tunkuɗe cutarwa da kyakkyawan hali. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun, idan an yi haka take sai wanda tsakaninka da shi akwai gaba sai ya zama masoyi, ka annahu waliyun hamim, sai ya zama kamar majibincin lamari mai karewa. Kuma duk annabi ya yi haka. Wani ya zo da niyyar shi yana so ya faro manzan Allah, daga ƙarshen annabi ya yi masa kyauta, ya kyautata masa, sai ka ji ya ce da na fi kiyayyar ka fiye da kowa a duniya, kai na fi, yanzu kuma na fi son ka fiye da kowa. Duk mun ji wannan a cikin wasu sahabban da suka sallama annabi saboda ya kyau ɗabi'a. Allah ya gadar mana. Wa kana alayhi salatu wassalam yujibu man da'ahu, annabi yana amsa gayyar wanda ya gayyato shi. Wa yaqbilu hadiyya, annabi yana karɓar kyauta amma baya karɓar sadaka manzon Allah. Walau kanar qur'an, ko da kwa kafar akuya ce, ko da cinye karfata akuya ce, ko da karfata akuya ce. Wa yukafiu alaiha, kuma annabi yana ba da sakamakon alhairi in an masa komai kinkarta kyauta, sai ya baka tukuicin da ya fi ƙarfin kyautarka. Mutum ya kawo abin da yake ɗan abinci ne bai fi cikin ludayi ba, annabi ya bashi sakamakon zinarai miliyoyin kuɗi. Kuma annabi yana wannan shine wai kafi. Wato duk ɗan halak, duk ɗan kirki, in an masa kirki a ga kirki, shine matakin farko. Idan ka ƙara haka, ko sharri aka yi ma ka saka da alhairi, to ka wuce kuma wannan ihsanin kuma. To duk annabi yana haka, fiye da haka. Wa kana yumazihu ashabu, yana yin kakaci, yana kaman tsokanar sahabbansa da abin da yake na shari'a ne. Kwana kwana biyu an gunci aka yi ne, yaya kaza, yaya yara ko ya amarya ko wana na wane, kama in ce sagiru na sai da ba da kanka sare misali, kanka baya ko misali. To annabi yana wannan. Wa yukhalituhum, yana zaunawa tare da su. Wa yuhadisuhum, yana zance tare da su. Wa yula'ibu subyanahum, annabi yana wasa da ƴan yaran cikin sahabbai ma. Yujalisuhum fi halihim, in takallamu takallama ma'ahum, wa hawa in bahiku bahik. Wannan duka ɗabi'un manzo Allah ne, mu dinga jin su mu ɗabbaka. Annabi yana wasa, wai jilisuhum fi jirhi, yana zaunar da yaran ma akan cinya, har ma wani yaron ya bawali a ɗebo ruwa a zuba a sunnanta mana shari'a. Dan annabi yana wannan.
Wa yajibu da'awatal hurri, idan ɗa ya gayyace shi ma yana zuwa, wal abda habbawa, annabi na kowa ne. Malami kada ya zama a ce kullum da masu kuɗi yake lissafi, mun zauna da wane, ai mun zauna da wane, to daga yau kuma sai me? So ake ka zama na talakawa, na masu na kai ka zama na kowa ne. Kada ya zama na mu'amalar ka ta zama kwaɗayi ce kawai, masu akwai kake haiki. Wannan rayuwar Yahudawa ce, rayuwar bariki ce, Allah raba mu da ita. A ce kullum lissafin ka wanda ya kuɗi kake ta neman lambarsa, wanda ya mukami kake ta neman lambarsa, na bugawa na waya, sauran almajirai kuma kana wulakantar da su, to kai baka koyi da manzon Allah. Shi a nan annabi yana amsa kiran ɗa, yana amsa kiran bawa, yana amsa kiran baiwa, wal miskini, yana amsa gayyatar almajiri ma, wai udul marada, yana gaida mara lafiya. Duk wannan ɗabi'un manzo Allah. Kada ya zama muna bambanta mutane kullum zaranmu, ƙoƙarin mu, mun zauna da gwamna, mun zauna da kwamishina, mun zauna da wane, amma ga almajiran da suke kasanka suna so su ji abin da zai ba su tarbiyya da haƙuri da talauci da yunwa. Daman haka rayuwa take, kana ba su haƙuri kafin su kai mukamin da za su kai, wataƙila su ne gatanka a can gaba. Amma mutum ya ji ba ma ka ba shi haƙuri, yana koduwa, kana nuna ma shi kazanta ne ma ba ka son ya rabe ka. Wannan ba halin manzon Allah ba. Ina fata ana jin karatun aiko. Yauwa, ba daidai ba ne ya ce side ɗaya ka ɗauka, annabi na ko'ina ne. Wal marda fi aqsal Madina, a can nisan Madina, wai ka bulu uzural mutaziri, annabi yana karɓar hanzarin mai hanzari, ko da mutum ƙarya izo da ita ta munafunci, yana ganin kaman ya jirga annabi, annabi sai ya bai shi cikin wannan. Kana ganin kaman kayi wa annabi ƙarya, annabi ya san ka. Sai annabi ya zira ma ido kur, sai dai in ta kai ta gine sai ya ce abu kaza ba ai kaza da kaza da kaza ba. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To jama'a, haka za mu tsaya ba. Lokaci ya kawo kai, saboda kamar yadda a ƙa'idar karatunmu muna amfani ne da mukutarin sallah. To lokaci ko ya kawo mana. Fatan abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Allah ya ba mu ikon koyi da manzon Allah. Waɗannan ɗabi'u na sayyidina Rasulullah, Allah ya ba mu ikon kamantawa. Allah ya ba mu ikon kamantawa. Wallahi ko kafara babu, duk mutumin da ya ƙoƙari ya kwatanta wani abu daga cikin halayyar nan ta sayyidina Rasulullahi, to Allah ya yi alƙawari sai ya yi maka albarka. Shi ake kwaikwayo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Allah ya datar da mu, Allah ya ji kan magabatan mu da dukkanin malaman mu, barma sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sahi wujna wa lahu
الفيوضات.